Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa Ta, wallafar Rahama Muhammad Rufai na Lele. Ita kuwa Latifa tana kwance a gidansu a kan gadonta. Lokacin ƙarfe 9 ne da rabi na dare, sai kawai ta ga kiran Najib. Ya ce, "Ya ne, lovely?" Ta ce, "Lafiya lau nake, kaifa?" Ya ce, "Laulau, na so na zo zance amma mura ta hana ni." Ta ce, "Wayyo mai so na, Allah ya baka lafiya." "Amin, na gode." Ta ce, "Dama ina so na gaya maka, idan har kana so na koya maka soyayya, sai ka tabbatar min ya nake a cikin ranka. Shin kana so na ne ko a'a? Don ba zan yarda na koya maka ban san matsayina ba." Najib ya yi dariya, ita kanta ta yi mamakin dariyar da ya yi. Ya ce, "Kin ga, na janye batun koyon soyayyar nan don budurwata ta ce min bata amince ba, shine dalilin kiran naki da na yi." Cikin tsoro Latifa ta ce, "Kai, yanzu kai umarnin budurwarka zaka bi?" Ya ce, "Eh mana, me zai hana bayan ina son ta?" Cikin sanyi muryar ta na rawa ta ce, "To shikenan, sai da safe." Jan numfashi ya tare da cewa, "Zaki aure ni?" Cikin mamakinsa ta ce, "Akan wani tsari? Tsarin na aure ka na dinga yi maka aiki ko kuma na koya maka soyayya?" Ya ce, "Wanne kike so a ciki?" Hawaye ne ya zubo mata, ta yi saurin sharewa ta ce, "Ni ba na son kowanne a cikinsu, tunda ba haka na ga masoyan gaske na yi ba." Ya ce, "Ina son ki Latifa, ina son na aure ki, ki haifa min kyawawan yara kamar ki. Za ki iya zama da Bilkisu ba tare da kin tayar min da hankali ba?" Ta ce, Amma cikin ni da ita wa ka fi so?" Ya ce, "Wacce ta fi so na?" Ta ce, "Don Allah ka so ni fiye da yadda kake son ta. Wallahi idan na fara son abu, son sa nake yi da gaske." Ya ce, "To gaya min." Ta ce, "Me kake son ji? Kina so na?" Farin ciki ne ya lulluɓe ta, tace, "Ina son ka sosai tunda kai ma ka ce kana so na." Ya ce, "To ina da kishi, ba na son ganin ki da kowa." Ta ce, "To insha Allahu zan kiyaye maka hakan." Ya ce, "Yauwa lovely na, gobe zan bar wa Habiba ki min gyara don na bata komai." Ta ce, "Ka bata da yawa, zan gyara maka komin yawan shi." Murmushi yayi ya ce, "Latifa, mommy na kira na, mu tashi lafiya." Ta ce, "Allah ya baka lafiya mijina, ka yi mafarki na kaji." Gyara kwanciyar saye da cewa, "Amin, na gode mai sona. Insha Allahu zan yi kyakkyawan mafarki da ke." Murmushi ta yi, nan suka ajiye wayar. Suhaima ko miƙa wa momi kayan da Salman ya siya mata ta yi, ba komai ba ne a ciki sai kayan marmari da kayan shayi, sai kuma ₦50,000. Momi ta ce, "Masha Allah, Allah ya saka masa. Sannan zan buɗe miki account dan na dinga baki kyauta ta ke ma idan na tashi." Ta ce, "To na gode momi." Can wajen ƙarfe 11 suna kwance sai ta kira Nasmar. Ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, ban kira ka da wuri ba." Ya ce, "Bakin tsaya hira da saurayinki Salman ba?" Ta ce, "Au, dama haka sunansa yake?" Ya ce, "Me kike yi?" Ta ce, "Ina kwance ne, na ce bari na kira ka dan kar na yi laifi." Gyara kwanciya ya ce, "Kin san wani abu?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa. Ba na so ki dinga kula Salman kullum. Idan ya nemi hakan ki ce masa momin ki bata barin ki fita kullum." Ta ce, "To amma me yasa?" Ya ce, "Zan gaya miki wata rana. Yanzu ki bacci idan ki tashi da wuri wajen sallar asuba. Ina son ki dinga yin raka'atayn alfijir kafin sallar asuba." Ta ce, "To zan fara yi daga gobe." Ya ce, "Good. Gobe ina son na ga gayanki da safe kafin na tafi office." Ta ce, "To wani kalan kaya kake son na saka?" Ya ce, "No, ki saka doguwar riga mai ratsin sky blue. Zan ganki zuwa ƙarfe 8:30." Ta ce, "To idan na zo gaishe da Ammi?" Ya ce, "Good baby na, ki mafarki na kin ji?" Ta ce, "To bye bye." Ya ce, "Bye." Nan suka ajiye wayar. Suhaima ko gyara kwanciyar da ta yi cikin matuƙar farin ciki. Ummi ta ce, "Ni har kin bani sha'awa, wai da wa kike soyayya ne? Na ji kina ambatar Ammi." Ta ce, "Da wani abokin ya Nasmar ne wanda na je gunsa ɗazu, da alama ko ɗan uwansa ne. Dan ya ce zai je ya gaishe da Ammi da safe." Ta ce, "Allah ni ma ya nuna min ranar da zan yi hira da masoyina haka." Ta ce, "Amin." Nan suka yi addu'a da gyara kwanciya. Washe gari ko tun ƙarfe 7 Suhaima ta gyara kanta, amma bata nufi zuwa ɓangaren Ammi ba sai ƙarfe 8:20. Ta ce da Momi za ta je gaishe da Ammi, sai da ta yi ɗan jim haka kana ta ce da ita to. Nan cikin farin ciki ta yi sashen Amman, a nan ta ga Najib yana yin breakfast. Bayan ta gaishe da Amman ta amsa mata cikin kulawa. Kallon Najib ta yi ta ce, "Barka da safiya ya Najib." Ya ce, "Barka dai yar gayu, gaskiya kin yi kyau sosai." Kallon kanta ta yi da murmushi, a ranta tana cewa wankan yayanka ne. Ta ce, "Ammi, Abdul ya tafi makaranta ko?" "Eh, ya tafi Suhaima, yau da rigima ya tafi. Dan Salima ce tace za ta shirya shi, shine har da kuka wai ni ce zan shirya shi." Kan ta yi magana sai ga Nasmar ya shigo. Nan idan sai ya sauka a kanta, yana sanye ne da irin kayan Larabawa, wato rigar har gwiwa, sai kuma normal wando wanda can kasansa yake a tsuke. Kalan kayan ruwan zuma ne, sai kamshin turarensa ne ke tashi a hankali mai sanyi da sanyaya mata zuciya. Ammi ta ce, "Ka fito?" Durƙusawa yayi a gabanta da cewa, "Eh, daga gun mai martaba nake."
Good morning, kin tashi lafiya? Ta ce, lafiya ƙalau, ya ka tashi kai ma? Tashi yayi ya ce, lafiya ƙalau. Najib ya ce, barka da safiya yaya. Ya ce, da fatan ka tashi lafiya. Ya ce, lafiya lau. Ya faɗa hakan yana mai tashi shi ma da ci gaba da cewa, Ammi, ban saƙon nawa. Nan ta tashi tana cewa to, da nufar ɗakinta. Nasmar ya ce, Ammi, za mu yi waya yau, ina sauri ne. Juyowa ta yi ta ce, to Allah ya dawo da kai lafiya, ya kare mun ku daga sharrin makiya. Tare suka ce amin. Nan ta yi ciki. Ganin haka yasa Suhaima cewa, good morning yaya. Kallonta yayi sama da ƙasa, ya sakar mata murmushi da cewa, kin yi kyau sosai life. Mu je ki raka ni mota. Ya kai ƙarshen zancen da kallon Najib, ya ci gaba da cewa, sai ka fito. Gyaɗa masa kai kawai Najib yayi da faɗawa tunani. Yanda suka fito abin gwanin ban sha'awa. Kafin su fita daga sashen gaba ɗaya ya ce, tsaya na yi miki hoto ko? Nan ta gyara tsayuwarta, ya saita wayarsa ya yi mata hotuna guda uku, ya ci gaba da cewa, ina son macen da ta iya gayu baby. Ta ce, ni ma ina son gaye sosai yaya. Kallon ƙasa ƙasa can ya yi mata, a hankali kuma ya ce, za ki dinga yi min? Kallon ya shige ta sosai. Nan ta sunkuyar da kanta ƙasa da ɗan rufe idanta da hannunta kaɗan. Cikin shagwaba ta ce, tunda ka faɗa zan dinga yi maka kaji. Ya ce, na gode baby na. Daidai lokacin Najib ya zo wucewa wajen, ganin haka sai Nasmar ɗin ya yi mata nuni da ido akan su tafi. Nan suka yi harabar gidan, inda a nan ne zai ba wa kowa na gidan damar ganin su ta windo. Najib ya yi murmushi da yin ɓangaren mai martaba don gaisawa, da ke ka'idar gidan da asuba yaran gidan suke zuwa gaishe shi idan ya dawo daga masallaci. To dama su tun a masallaci wajen sallar asuba suke gaishe shi. To yau shi kam ya makara saboda shan maganin mura da ya yi kafin ya kwanta. Dan sai da aka kira sallar asuba sannan ya tashi. Hakan ya sa yanzu ya nufi ɓangaren dan ya duba shi. Nasmar wani turare mai tsada Nasmar ya ɗauko daga motar sai ya bawa Suhaima, ya ce, kamshin turaren nan yana min daɗi sosai a jikin ya mace. Suhaima ta shinshina ta ce, wow, kamshi mai daɗi. Ya ce, ki dinga samun dan Allah. Wani kallo ta sakar masa wanda ita kanta bata san ta sakar masa shi ba. Cikin shagwaba ta ce, ni komai kana so na dinga yi maka, amma ni baka tambaya ta me nake so ka dinga yi min. Murmushi yayi ganin hankalin ma'aikatan gidan yana son dawowa kansa da ita, ya ce, to ki yi haƙuri, za mu yi waya sai ki gaya min abin da kike so na dinga yi miki. Murmushi ta yi da cewa, no, zan gaya maka a lokacin da ya dace, amma ban da yau. Sannan na gode, zan dinga sawa don farin cikin ka. Allah ya kare ka daga sharrin mai sharri. Murmushi yayi kaɗan da cewa amin. Nan ta juya don komawa ciki, shi kuma ya shiga motar tasa ya bata wuta. Da ta shiga falon su, momin nasu binta ta yi da kallo, zuciyarta ce ta buga lokacin da ta ganta tare da Nasmar. Ita tunda Allah ya halicce ta ba taɓa ganin Nasmar ya sake da wata ƴa mace haka ba kamar Suhaima. To menene yake faruwa? Madina ce ta shigo tana gaishe ta da cewa mahaifiyarta na son magana da ita. Nan ta tashi ta nufi ɓangaren sarauniya Hajara. Madina ta ce, kai, wannan wani irin kamshin turare ne mai daɗi haka? Ummi ta ce, Suhaima ce ta shigo da shi. Wallahi kin riga ni faɗa a baki, na riga ki a zuci. Mika musu Suhaima ta yi ta ce, gashi ku gani. Nan suka buɗe, kamshin ya ƙara gauraye falon. Kai, amma ko yayi, daga ganin sa mai tsada ne. Naga kamar ya Nasmar ne ya baki shi ko? Ta ce, eh, kin san abokinsa na so na, hakan yasa ya bashi ya bani. Ta ce, Allah turaren yayi kyau sosai. Ummi ta ce, ba na dan fesa. Madina ta ce, lallai ma an siya dan ke ne, yanzu idan ya zo kawo mata ziyara ya ji kamshin a jikinki bayan bai ganki ba, ai sai yayi tunanin ko ita ce. Suhaima ta ce, dan Allah da gaske? Ta ce, wallahi ke baki san da hakan ba. Ummi ta ce, ko ma menene, wallahi sai na fesa yanzu. Dariya suka yi mata da miƙa mata. Aiko ta fesa abinta tana ci gaba da cewa, wallahi ban taɓa ganin turare mai sanyin kamshi irin wannan ba. Madina ta ce, wallahi ko ni ma. Miƙa wa Suhaima turaren Ummi ta yi, sai Suhaima ta karɓa jiki a sanyaye. Wallahi banda turaren ya zo daga gun Nasmar da ta bata. Nan take ta tuna waɗanda Ammi ta saka musu a cikin kaya da wanda Najib ma ya saka musu, bara ta ɗauko mata sai su zaɓa. Tashi ta yi ta ɗauko mata turarurrukan ta ce, gashi ki zaɓi wanda kike so a nan, ke ma Madina sai ki zaɓa. Nan kuwa farin ciki ya lulluɓe su, dan abu mai kyau kallo ɗaya kake masa ka gane shi, dan turarurrukan masu tsada ne. A nan Umman ta ɗauki ɗaya, ita ma Madina ta ɗauki ɗaya. Haka suka zauna suna ɗan taɓa hira. A haka Salima ta zo ta same su. Suhaima ta bata ɗaya daga cikin sauran ita ma. Aiko ta yi murna sosai. Latifa ita ce ta kira Najib ta yi masa ya jiki, ya amsa mata cikin kulawa. A nan suka ɗan taɓa kalamai, daga bisani suka yi sallama. Lokacin ƙarfe 9 ne da rabi. Nan ta gaya wa mominta za ta je ta gyara wa Najib ɓangarensa, daga nan za ta kasance da Suhaima. Ta ce mata babu laifi. Nan ta fito ta je wajen Habiba ta karɓi ki. Wannan karan a fusace ta warga mata ki ɗin. Ran Latifa ya ɓaci sosai. Babu zato babu tsammani sai ji kawai Habiban ta yi Latifa ta ɗauke ta da mari, ta kalle ta da mamaki. Ita ma bata yi wani wani ba, ta kai wa Latifa.
Mari, amma ta kauce bata same ta yadda ta so ba. Hakan ya sa faɗa ya kaure musu. Su suka yi amansu suka lashe, babu wanda ya san sun yi. Sai daga ƙarshe ne wata da take taya Habiba aiki ta dawo daga ɓangaren Sarauniya Hajara, shine fa suka sarara wa junansu, gashi jikinsu zai iya zuwa ɗaya. Hakan ya sa dukkaninsu suka ba wa juna wahala, babu wanda zai ce ya fi ɗan uwansa ƙarfi. Amma Latifa ta sha alwashi duk ran da irin hakan ta ƙara faruwa tsakaninsu, wallahi sai ta gyara wa Habiban zama. Haka ne ta je ta gyara wa Najib ɗin ɓangaren sa, komai ya gyara tsaf. Lokacin da ta zo bawa Habiban makulli, wurga mata ita ma tai, ta ce gashi nan dabbar banza da ƙaƙumar wofi. Ta ce ga kinan da ƙaƙumar banza, a haka zaki ƙare. An bar aikin ma, amma saboda tsabar son maza an nace dole sai an yi. Ta ce ai hakan ma iyawa ne, ke ki yi hakan mana, wallahi duka zaki sha, haka zaki ƙaraci bakin cikin ki. Aiki ne yanzu ma na so yi wa Najib, tunda na fahimci wannan shine bakin cikin ki a rayuwa, to a haka zaki ƙare, sauran maza kawai. Tana gaya mata haka ta bar ɓangaren zuwa gurin Suhaima. Nan ta kwashe dukkan abin da ya faru tsakaninta da Najib jiya da yau, da kuma Habiban da a yanzu rikici ya shiga tsakaninsu. Nan Suhaima ta shiga tunani, ta ce to ko ita ma san Najib din take yi? Cikin kishi Latifa ta ce tab, me zai yi da ita, kina ganin mace a kwalmaɗe hanci a wargaje. Murmushi Suhaima ta yi da cewa gaskiya ne kin fita komai. Ta ce ba ma haɗi, da na baɗa ni da wannan jakar dan Allah. Kin ga ni far hankali na ya tashi da kika ce wai ko sansa take yi. Tashi mu je gunna na ta tabbatar mana, idan ko haka ne wallahi ta shiga uku a guna. Tashi Suhaima ta yi, dama ba kowa a ɗakin, nan ta jawo gyale suka yi ɓangaren Ammi gefen da su Jamila suke. A nan suka gana na kuwa tana danna yar wayarta. Bayan sun gaisa da Jamila, nan suka ja ta bedroom ɗin nasu. Latifa ta ce ke kawar ki san Najib take? Nana ta ce wa kenan? Ta ce Habiba mana. Ta ce bar shegiya, iska ce ke wahalar da mai kayan kara. Na gaya mata ta daina son sa amma ta ki fahimta ta. Kin ga ni har na gaji da yi mata magana. Gaban Latifa ne ya faɗi, wato tunanin Suhaima gaskiya ne. Suhaima ta kalli Latifa ɗin ta ga hankalinta ya tashi, nan ta mai da kallonta kan Nana ta ce ai mun ga alama ne muka ce bara mu zo mu tambaye ki, ganin abubuwan da take nunawa sun yi yawa. Ta ce ai kuwa son sa take yi sosai, shi kam ko kallo bata ishe shi ba balle ya san me take nufi, ko da yake ma bata isa ta fito ta nuna masa ba. Shiru Latifa ta yi. Suhaima ta ce to Allah ya kyauta, bara mu je. Nan suka fice daga ɓangaren suka zauna a harabar wajen kan wasu kyawawan kujeru. Suhaima ta ce kar ki ƙara shiga harkar ta tunda kin gane wace ce ita a gunki, dan Allah kin ji. Latifa ta ce wallahi ji na yi duk na ƙara tsanarta, shegiya mai baƙaƙen ido, banzawa wuya kawai. Dariya Suhaima ta yi ta ce wai nan duk kishin ne? Ta ce ke dai bari, Allah baki je da na ji tsanarta a raina ba. Bayan sati ɗaya da kwanaki, Suhaima ta gane wasu abubuwa da dama. Ta gane Ammi irin matan nan ne da basu damu da rayuwar zaman kishiyoyinsu ba, kawai ita rayuwarta ta saka a gaba. Kuma ta gane Najib bai da matsala da kowa, kawai harkar gabansa yake yi, musamman da a yanzu suke soyayya da Latifa. Ta lura kamar soyayyar su ce kawai a gabansa, don ta gane cewa yana da matsala da momi ɗinta da Sarauniya Hajara, don idan za su haɗu sau dubu ba su isa ya tsaya ya gaida su ba, hasali ma kallon tsana ne tsakaninsa da su. Akwai abin da take son ganewa, musamman haɗin kan momi ɗin nasu da Sarauniya Hajara. Gefe guda kuma ƙarin ƙaunar Nasmar ɗin ne yake ƙara cafkar zuciyarta. Gaskiya tana ƙaunar Nasmar, ƙauna irin wacce idan ba shi ba za ta iya rayuwa ba, musamman da a yanzu ya kasance mai yi mata kyaututtuka da sakar mata fuska idan fa ita da shi ne. Ba ƙaramin janta a jiki yake yi ba, yanda suke wasa za ka ɗauka yaya da ƙanwarsa ne. A wani fannin kuma kallo ɗaya za ka yi musu ka kira su da masoya, musamman idan Suhaiman na yi masa shagwaba yana biye mata, anan za ka faɗi hakan. A yanzu ta saba da jin muryarsa yayin kwanciya baccinta da yayin tashi daga bacci, don wani zubin shi ke ta da ita. Haka ta saba da ganinsa kullum, tana yin gayu abinta kuma yana yaba mata, don a zahirance take ganin farin cikinsa. Ta yarda shi dai yana son mace mai son gayu. Babban abin da yake da muhimmanci a rayuwarta a yanzu shine gane wasu abubuwa da ta yi a kansa wanda yake so da kuma wanda baya so. Kai ita gani take wuyanta ta yi wata guda da shi za ta gane dukkan wani abin da yake so da kuma wanda baya so din. Momi ɗinta da Ammi da Sarauniya Hajara da su Salima kaf ɗinsu sun lura da alakarta da Nasmar, sun yi kuma matuƙar mamakin hakan. Ganin su dai a gidan babu wata mace da yake haka da ita. Tabbas abubuwa da yawa na tambaya suna nan daram a zukatansu. Abin da ya fi yawo a ransu shine Nasmar yana kula Suhaima ne dan yana santa, ko kawai yana kula ta ne dan ganin damarsa, ko kuwa ya abin yake. Salman ko sau biyu Suhaiman ta bari ya ƙara zuwa wajenta, Bayan zuwansa na ranar, ta yarda yana son ta kuma yana ƙaunarta, amma haka ta nuna masa ita momi ɗinta ba ta yawan barin ta fita, su dinga yawan magana a waya kawai. Ya ce ta haɗa shi da momin nata, ta ce ba zai yiwu ba. Salima da Ummi da Madina kowa halinsa daban ne, ta gane halin kowa a cikinsu. Ummi yarinya ce so silent, bata damu da rayuwar kowa ba, kawai ita abin da yake gabanta shi take yi. Haka Salimat tana da son wasa da dariya ga kuma son hira. Ƙarya ne kaga bacin ranta don tsabar iya zama da mutane. Sai Madina, Madina irin wayayyun mutanen nan ne masu saka ido da yawan tambaya akan abin da bai shafe su ba. Gane hakan da Suhaima ta yi a kansu yasa ta sha maganin zama da kowa a cikin su. Haka soyayyar Latifa da Najib abin sai wanda ya gani ko kuma ya ji su. Ita kan suna bata sha'awa, nan take fadawa tunanin dama ita da Nasmar ne, duk da yanzu tana samun yadda take so a gurinsa. Yana kulawa da ita sosai kuma yana kula da damuwarta. Ya fahimci tana son sa da aure, hakan yasa shi ma ya ce yana son ta a hakan. Mahaifinsu mai martaba mutum ne babban mutum mai matukar jin tausayin mutane, yana da halaye masu kyawu. Don ta gane hakan ne a gun masu yi wa gidan hidima, ganin koyaushe a cikin yabansa suke. Wannan shine abubuwan da ta gane dangane da mutanen gidan da kuma ci gaban da ta samu a gurin sahibin nata Nasmar. Yau ta kama Laraba, saura kwanaki 3 auren Rukayya da Nasmar, kuma dama a ranar ne za a mai da aurensa da uwar gidansa Hanan. To a yau din ne Hanan ta sami isowa garin nasu, ita da 'yan uwanta da matar babanta. Awa ɗaya da hutawarsu wata Balarabiya ta shiga aikin yi mata gyaran jiki. Hanan 'yar gayu ce sosai, hakan ya sa da ta gama gane Nasmar yana son mace 'yar gayu, sai hakan ya ƙara mata ƙarfin gwiwa. Shi kansa yana yaba dukkan wani gayu nata, ya yarda Allah ya bashi macen da yake so. Haka Rukayya ma baba ya bace wajen gaye. Ita dai Hanan a yanzu tana fatan Nasmar ya ji ta da kyau fiye da yadda zai ji Rukayya, tunda da gaske ne auren nasa da Rukayya, tunda ta ji a bakin kanwar mahaifin nata wato Sarauniya Hajara. Bayan mai mata gyaran jikin ta gama, 'yan uwan nata suna falo, nan Sarauniya Hajara ta gyara zama ta bata labarin abin da ke faruwa tsakanin Suhaima da Nasmar, inda Nasmar din ya zama tamkar yaya a gurin Suhaima. Sai kashe mata kuɗi yake yi, yanda yake sakewa da ita ma abin a duba ne. Ganin haka ba halinsa bane, bai taɓa yin hakan da wata 'ya mace ba. Ita kanta Hanan ɗin ta san haka, ta san halin muskilancinsa. Gashi Suhaiman ya take a gurin Ramlat, dan yayar mahaifiyarta ce. Yanzu haka Ramlat ɗin ta ɗauke ta tana hannunta. Ido Hanan ta zaro ta ce, "Na shiga uku, wai me ke bibiyar rayuwata ne daga wannan sai wannan? Wato jan kunnen da na yi wa yarinyar nan bata ji ba kenan ko?" Ta ce, "Ai ke ba uwarta ba ce da idan kin ja mata kunne za ta ji abin da kika ce." Abin tambayar a nan shine, shin Nasmar san Suhaima yake yi ko me ke faruwa ne da yake sakar mata haka? Sannan abin da yake bani mamaki, akan idan Ramlat komai yake faruwa, amma ko kusa bata yi min magana akan hakan ba. Na rasa me take nufi. Mu bar ma batun uwarsa, dan ita kallo ɗaya zaki yi mata ki san bata da matsala idan Nasmar din san Suhaima yake yi, dan baro-baro zaki ga ƙaunar da take yi wa Suhaima a ƙwayar idanta. Ke ni fa bari ki ji, na fara zargin Ramlat akan akwai abin da take yi akan Nasmar da Suhaima, dan ni ban yarda da sakewar da yi da Suhaiman ba. Sam na kasa yarda haka gari banza ya sakar mata. Dole Ramlat ta munafince ni, ta bi bokaye ta yi masa asiri, nan kuma ta zo tana raina min hankali da abin da muke kullawa. Don haka a yanzu na yanke abu biyu wanda zan yi mata. Na farko zan ce mata tunda ta isa da Suhaima, tunda ya take a gunta, me zai hana ta yarda mu haɗa aurenta da ɗan ƙanwata Asma'a wato Jamal? Idan ta yarda shi kenan, kin ga kin huta. Ni kuma da hakan zan yi amfani na ci ubanta a gidan Jamal ɗin, don dama zan gaya masa komai ta yanda zai taya ni cin ubanta. Kin ga na rama cin mutuncin da mijina ya yi min a kansu. Wai kamar ni ya ce na ba su haƙuri, wannan abu ya tsaya min a rai sosai. Ban kuma san dalili ba, na ji na fi tsanar Suhaiman fiye da tsanar da nake yi wa Latifa. Yawa kafin a zo nan ba wai zan bar ta haka bane, ce mata zan yi tunda na ga Suhaima ta samu sakewa da Nasmar a gunta, to mu saka ta a gaba mu bata maganin da zai sha ya mutu. Kin ga anan zan gane tana nan ne akan bakan mu ko ta canja sheka. Kin ga idan muka samu nasara sai na ballo mata da batun auren Jamal, ko yaya kika gani? Waro ido waje Hanan ta yi cikin matukar tsoro da tashin hankali ta ce, "Mijina za ku kashe momi? Me mijina ya yi muku kuma? Idan kuka kashe shi na yi rayuwa da wa kenan? Ina ga mun gama wancan magana da ku tuntuni, yaushe kika dawo da shi baya? Ni fa yanzu ko mahaifiyarsa ban yarda ku ƙara yunƙurin yi mata wani abu ba. Ki tuna fa a sanadin hakan ne na rasa aure na a karan farko, sannan a yanzu a karo na biyu ku yi min mai gabaki ɗaya kashe shi fa kike maganar yi. To gaskiya ba zai yiwu ba, ina son mijina wallahi, kuma da shi kaɗai zan iya rayuwa." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai.